Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a labaran sashen Hausa na ƙarshen mako daga nan Almansur TV da ke yada shirye-shiryenta bisa YouTube channel mai suna Almansur TV. Idan yanzu ne kuka fara kallon mu, ku danna mana subscribing da alamar ƙaraurawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Maimuna Ibrahim, nake farin cikin gabatar muku da labaran. Da farko ga kanunsu. An gudanar da taron faɗakar da ɗalibai irin illar da ke cikin ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a CS Bagalam. Hada-hadar kasuwar mangwaro na kankama a jihar Maraɗi. Za mu ji nasarori da kuma irin ƙalubalanta. An buɗe wani sansanin gyaran hali a yankin Tillabéri ga tubabbin 'yan ta'adda.
Mu ne ke da sarushen aikin kuɗi mai girma a cikin Nijar.
Kamfanin Al'iza Transfer Darjan ne suka ɗauki nauyin kawo muku labaran sashen Hausa na wannan mako. Yanzu ko ga labaran ɗaya bayan ɗaya. An gudanar da taron faɗakar da ɗalibai illar da ke tattare da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a makarantar sakandare da lise ta CS Bagalam a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar ONG Adaina a safiyar Asabar 4 ga watan Yunin 2022. Ga yadda taron ya wakana a cikin wannan rahoto tare da Mansur Sani.
Lale marhabin dangi mu so zumunta domin mu gina Nijar.
Domin kaucewa matsalolin da ake yawan samu, musamman na bukawa malaman makarantun boko da wasu ɗalibai ke yi da ke da nasaba da shaye-shayen. Ɗaya daga cikin ƙungiyoyin yaƙi da amfani da miyagun ƙwayoyi da ake ce ma ONG Adena ta ƙasar Nijar ta gudanar da taron faɗakarwa da jan hankalin ɗalibai da iyayensu a ɗaya daga cikin makarantu mafi yawan ɗalibai a jihar Maradi, cewa da CS Bagalam, wanda ya samu halartar al'umma da dama da hukumomin gari masu daraja. Muhammad Ganda shine shugaban wannan tafiya.
Manahun taron, kun san harka ƙwaya yanzu a Niger ko ina ne, abu ne da ya zama ruwan dare mai gama duniya. Shi yasa muna ji abin da ake nan wajen jihar Maradi, tunda mu ba yau ne muka fara wannan yaki da miyagun ƙwayoyi cikin makarantu ba. Mun yi su a Yamai, mun yi shi a wannan wajen Konni. Yau Allah ya kawo mu nan Maradi. Kasa makarantun boko yanzu a nan, surtout nan wajen École CS Bagalam, abu ne da sanin kowa ba ne, ba ɓoye ake ba. Tunda nan ne kun shi abin da proviseur ya haɗa, akwai mutum 5,000 da mutum 13. To inda duk mutane sun kai yawa, ba nisa da aikin asha. Ka gani ko yake nan ma cikin ana samu masu saida, akwai masu sha. Kira da gare ni, uwayen yara su kula da yaro. Yaro kamar dabba ne.
A cikin dubunnan al'umma waɗanda ake kaiwa asibiti cikin halin tagayyara dalilin shaye-shaye, akwai ɗaliban makarantun boko. A cewar Dr. Sa'ada Habu, likitan da ke kula da lafiyar ƙwaƙwalwa a sashen fama da masu taɓin hankali a babbar asibitin Maraɗi.
Yanzu mun samu wajen mutum 53,000 wanda mun ka samu an ka kai muna, wanda mun ka riƙe. Mun ka riƙe kenan cikin dubun nan 53, mun samu 365 duk 'yan makaranta ne. Wasu ɗarmi ake kai su, wasu kuma sun yi wani ta'adi, ko sun buge wani, ko sun buge uwa, ko sun buge ɗan uwa, ko sun yi wani sha. Kenan shaye-shaye abubuwa ne wanda ba su da unhwani, to a kiyaye.
Domin daƙile wannan matsala, akwai buƙatuwar haɗin kan jama'a ta kowane fanni, a cewar shugaban hukumar 'yan sanda masu kula da yaƙi da ta'amali da miyagun ƙwayoyi, Ali Ɗan Dije.
Yaƙi da mugan ƙwayoyi da ake yin shi yau, gashi abin tun muna jin shi a cikin gari a wani gurare gurare, yanzu ya zo gare mu, kuma ya zo da manya muka sani, to yanzu yara su ne. Kai har ma daga shekara 13 zuwa shekara 80 duk suna harkar ƙwaya. Kuma yanzu abin da yake ma mai ciwo, makaranta lakwal guri ne wanda ya kamata a ce tsarkakakken guri ne, saboda guri ne inda ake horar da mutane su zama majagoran al'umma zuwa gaba. An ba tare da ku ba, ba mu iya gane su. Sartu mu ma muna da wani wanga kinmu, sihirinmu namu na kanmu, wanda muna iya gane maras gaskiya a cikin wani al'amari mai, amma muna neman kamawar al'umma.
Masu iya magana ke cewa kula da lafiya shi ya fi komi.
A irin wannan lokaci masu fadamu na moran 'ya'yan itacen su irin su mangwaro da ya nuna a cikin gonakan nasu. Dubunnan al'umma ne ke ci da sha albarkacin kakan mangwaro. Domin shi da ganin yadda sana'ar mangwaro take a Maraɗi, Almansur TV mu haɗa muku rahoto na musamman.
Kamar kowace shekara a irin wannan lokaci, masu fadamu kan mori 'ya'yan itacensu irin su mangwaro da ya nuna a gonakan nasu. Hakan yasa ɗumbin al'umma da dama ke ci da sha da wannan mangwaro ta hanyar saye da sayarwa, tun daga maza har ya zuwa mata, a bisa tituna da ma kasuwanni. Ko yaya kasuwar mangwaro take ciki a shekarar bana a jihar Maradi?
Wannan mangwaro duk wanda ka gani yanzu a nan yanzu dai ana saida, to duk ɗan nan Maraɗi ne, nan Sura ina ne, nan ne ake samun shi. To sai dai muna fuskantar ɗan ƙalubale na wanda ba za a rasawa ba na yau da gobe na kasuwa, saboda ka san suka in suka riga suka yi yawa, to dole kasuwa sai an yi haƙuri da ita.
Yanzu dai ɗan Maraɗin da yake dai shi ke akwai shi muke saida. Ana dai ebowa ana kawo mini ina saye, ana samun riba.
Muna tafiya garka muna saruwa, kuma muna zuwa kasuwa muna sayowa. Wanda ake sowa garka an samu sosai gaskiya.
Mafi yawanci akasari muna siyo shi ne a jardin, kuma kasuwa alhamdulillah, saboda sana'a kariya ce.
Su ma a nasu ɓangare masu fadamu da ke noman wannan mangwaro sun nuna irin amfanin da suke ci da ma fatansu a game da shi.
Nunan ne nan gari muke saida shi, amma ɗan mutanen Zandar na zakkuwa wurin sayan shi, mutanen Agadas na zakkuwa wurin sayan shi da na Arlet. Yawanci dai su ne muka yi kasuwanci da su. Alhamdulillah, tunda yanzu an ga mangwaron in ba yanzu haka ba, ba mu ba shi ruwa. Ko da lokaci shi iccen ya kai matsayin sayan shi ya kai ƙasa, kaga kenan ai kaga an cimma riba shi.
Gurin mu koko abin da muke fata, Allah ya kawo mu ɗoki wanda za mu samu a ce an samu tallafi, mun samu abokan tahiya wanda za ga mangwaron mu ga kamfanin su mu ba su, a yi wani ji, a yi wani duk abin da ya kamata a yi.
Becin mangwaro akwai 'ya'yan itace da dama da ake noma a jihar Maradi waɗanda da a ce za a samun kamfanonin sarrafa su a zamanance ta hanyar lemun gwangwani ko na kwalba, da an samu ƙaruwa ta kowane fanni. Ƙarshen rahoton kenan, Mansur Sani, Almansur TV.
Hukumar ƙasar Nijar ta buɗe wata sabuwar cibiyar gyaran halin 'yan ta'adda da suka tuba a Hamdallai da ke yankin Tilaberi domin ci gaba da ba 'yan ta'addar damar miƙa wuya. An taɓa buɗe irin wannan wuri a Gudumariya da ke Difa, inda tsofin 'yan Boko Haram kusan 400 ne aka gyara mahali. Ga rahoton da Yusuf Abdullahi ya shirya da BOA suka wallafa.
Kaɗan kenan daga cikin irin shagulgulan da aka shirya a garin Hamdallahi da ke cikin yankin Tilaberi a yammacin jamhuriyar Nijar, a bikin buɗe wata sabuwar cibiyar gyara halinka wacce a nan gaba za ta tattara tubabbin 'yan ta'addar Nijar waɗanda za a ba su horo kan sana'o'in hannu da kuma koya musu darussan rayuwa. Ministan cikin gidan Nijar Hamadu Adamu Sulai shine ya jagoranci wannan bikin.
Da muka gani suna so zaman lahiya, sun fara bari wannan aiki na terrorism, sai muka ce ya kamata mu shirya mu samu wurin da ya kamata in sun yarda sun zo, sai a riƙe su nan wajen a koya musu aiki.
Wasu manyan ƙasashen duniya irin su Amurka da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya su ne suka taimaka wajen kafa wannan cibiyar, kuma ita ce ta biyu a Nijar bayan ta garin Gudumariya da ke cikin yankin Difa.
Matasa su ne suka fi yawa a jamhuriyar Nijar, kuma an fi amfani da su a cikin ayyukan ta'addanci. Sake mayar da waɗanda suka tuba cikin al'umma ai wata dama ce aka ba su domin sake gina wata sabuwar rayuwar kuma ta gari, wanda kuma wani babban tallafi ne da za a ci ribarsa a nan gaba.
Cela est un investissement bénéfique pour le futur.
To ko ne irin kallo al'umma garin Hamdallah za ta yi wa tubabbin 'yan ta'addar?
Babu tsoro, babu fargaba, tunda 'yan uwanmu ne, kuma sun yarda sun ce mu zo mu sasanta. Wanda muke abinda muke so, zaman nan a yi zaman lahiya, kuma a gane da juna, kuma su gwada mu mutane da ba su zo ba su san nan garin lahiya ne, kuma ana so Ko ya zo waɗanda suna riƙe da makamin nan su gane.
A nasu ɓangare, masu faɗa a ji a garin na Hamdallahi na ci gaba da jan hankulan mazauna garin domin ganin sun zamna lafiya da tubabbin 'yan ta'addar da za a kawo musu a nan gaba.
Kiran da za ni yi musu, su kwantar da hankalinsu, a zamna lahiya. Allah ya sa gwamnati ya yi rikonsu yadda ya kamata.
Ka yanzu dai tubabbin 'yan ta'adda, musamman ma 'yan Boko Haram, fiye da 300 ne hukumomin Nijar suka gyara wa hali tare da sake mayar da su a cikin al'umma.
Kada ku manta, kuna ci gaba da kallon labaran sashen Hausa daga nan Almansur TV da ke yada shirye-shiryenta bisa YouTube channel mai suna Almansur TV. Idan yanzu ne kuka fara kallon mu, ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Aika kuɗi da kuzari da sauri, haɗa inganci mu cikin kwanciyar hankali.
A madadin 'yan uwa abokan aiki na Almansur TV da suka kama shirin yayi nasara, sunana Maimuna Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya. Almansur TV, hantsi leƙa gidan kowa.
Al'iza, transfert d'argent, ko ina Nijar, a cikin ƙasa, har da ƙasashen waje.